Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya soki shugabannin Faransa, Birtaniya da kuma Canada bayan sun nemi ya sassauta kawo sababbin hare-haren da yake kaiwa Gaza, wanda ƙasashen guda uku suka ce sojojin Isra'ila suna sabunta kai manyan hare-hare akan al'ummar Gaza. Sai dai ƙasashen guda uku, Faransa, Canada da Birtaniya, sun ce Isra'ila idan har ta yi kunnen ƙashi da wannan martanin nata, tabbas za ta ɗauki ƙwararan matakai akan wannan lamarin. Sai dai Benjamin Netanyahu ya ce wannan kalaman na ƙasashen guda uku, Faransa, Canada da kuma Birtaniya, kamar goyon bayan ƙungiyar Hamas ne. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa tabbas Isra'ila ta tabbatar tana shigar da kayan agaji Gaza. To sai dai a baya-bayan nan Majalisar Ɗinkin Duniyan ta ce kayan agajin da Isra'ila take shigarwa Gaza ba komai ba ne, hakan ke nuna cewa kayan agajin da Isra'ilan take shigarwa Gaza sun yi kaɗan. A yau ɗin nan Isra'ila ta ƙaddamar da sababbin hare-hare a Gaza, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwar mutane aƙalla 38. Wannan ke nuni da cewa Isra'ila har yanzu na kai sababbin hare-hare akan al'ummar Gaza, wanda Isra'ilan ta ce wannan sababbin hare-haren da take kaiwa ita tana yaƙi ne da ƙungiyar Hamas. To amma ta wani ɓangaren fa wannan yaƙin shafar al'ummar Gaza yake, fararen hula da ƙananan yara ne ake kashewa. Wannan dai ƙasashen guda uku, Birtaniya, Canada da kuma Faransa, sun tabbatar da cewa idan Isra'ila ta yi kunnen ƙashi da wannan jawabin nata, to tabbas za ta ɗauki ƙwararan matakai akan wannan lamarin.